Wannan hadisin, in ba ku manta ba, yana daga cikin mafi girman dalili da ake kafa hujja da shi wajen tawassuli da ayyukan alheri. Ahlus sunna sun tafi akan cewa ana yin tawassuli da sunayen Allah da sifofin Allah. Ana yin tawassuli da aiki nagari. Ana yin tawassuli da addu'ar wani bawan Allah da ake bayin Allah da ake kyautata musu zato. Waɗannan su ne hanyoyin da ake yin tawassuli da su, bayan su babu da huɗu. An gane ko? Kuma wannan hadisin ana kawo shi a babin karama, cewa karamar waliyan Allah gaskiya ne. Sai dai ita karamar waliyai ba wai alfahari ake da ita ba, ba wai cewa kake ku zo nuna muku karama ba. A'a, wani yanayi ne in aka shiga kawai sai karama ta bayyana. Kun ga ai wannan wani yanayi suka shiga ko sai karama ta bayyana. Amma duk wanda ya zo ce ku zo nuna muku karama, to ba karama bace. In karama ce ma ta shedan ce, ba ta Allah bace. Bambancin da suke cewa bambancin mu'jiza da karama kenan. Mu'jiza annabawa suna kalubalantar mutane ne da ita, karama kuma ba a kalubalantar mutane da ita. Da haka shi yasa magabata duk wanda ya zo ya ce ku zo ni ina da wali wali ne, ina da karama, sai kawai daga nan za su kansilin ɗinsa, ba maganan waliyin Allah ba kenan. An gane ko? Haka Ibnu Taymiyyah rahimahullah ke ba da labarin wani daga cikin mutanen kirki. Wani ya zo yana cewa shi waliyi ne, karama ta bayyana masa. In ka zo da kofi, da kofi fa tsakanin yatsunsa, in ya maka haka sai nono ya ta bulbulowa, sai ya cika maka kofi da nono kawai ka sha. Duk wanda ya zo kawai sai ya masa. Shine wani mutumin kirki, wani bawan Allah ya je ce har gwada wa mutane yake, aka ce eh. Ya ce to gaskiya ni ban yadda ba, wannan walitakar ba ta Allah ba ce. Shine sai ya je, da ya je sai ya ce an ce kana da karama ko? Ce eh. Ko in gwada maka ne? Ce gwada mu. Ya ce a kawo kofi. Aka kawo kofi, yayi haka shiru, yayi haka shiru, yayi yayi nono ya zo ina ba labari. Ya ce to ka gani dama karamar ta gaba ta Allah bace, ta shedan ce. In kai haka shedan ne yake zuwa da robar nono sai ya rinka zubawa a ciki, ba wanda yake ganin sa. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawun. Ku ba ku ganin sa, shi yana ganin ku, amma sai ya zo maka kawai yana zuba maka yogurt kawai, sai ka ɗauka cewa daga nan yake bulbulowa, alhali zubawa yake yi. Yace ni ko tunda na zo nace Allah maɗaukaki, na kore shaidan, na yi isti'aza nace Allah ya kori shaidan a wajen, na haka ba zai iya zuwa ba.